Gabanin fara karatu, zan fara ne da wata muhimmiyar tambaya. Wadda masu diba tambayoyi suka zaƙulo daga cikin tambayoyi, kuma ta yi daidai da abin da ake ciki. Wannan tambayar kuma, mai tambayar yana magana ne akan wani malami wanda aka kai ma tambaya cewa akwai malamin da ya ce mace in ana sa hotonta ko tana sa hotunanta a cikin social media, to haramun ne a aure ta, kuma in tana gidan miji dole ne a sake ta. To sai malamin ya ce wace bola ce za a kai su waɗannan matan in ba a aure su ba? Sa'an nan yi maganganu dai masu zafi kan matsalar. To alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatuhu wa salamuhu ala nabiyyihi sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihi gurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alal haƙiƙa wannan matsala ce ƙarama wadda wasu dalilai suka sa aka ɗauke ta aka ririta ta, ta wuce inda ya kamata a ce ta tsaya. In kun lura, farkon karatunmu mai karatu ka Ali bin Abi Talib. Bayan mun gama ko mun ɗora daga inda muka tsaya bara, wanda duka dai tarihi ne wanda ya shafi abin da ya faru ga Imamu Ali. To waɗannan bayanan bayanai ne masu tsada matuƙa. Akwai mutanen da bayanan ba su yi musu daɗi ba. Gashi bayanan namu Allah ya albarkace su a cikin birnin Sokoto, suka ratsa ko'ina, sukan shiga kowane gida, kamar ruwan dare ne game duniya. To abin bai musu daɗi ba. Kan haka sai suka juya magana yadda take, su ɗauke ta su kai ta wajen wannan malamin, su ɗauka su kai wajen wancan malamin. Wai abin da suke ƙoƙari su haɗa faɗa da gaba tsakanina da wasu malamai, su kuma haɗa gaba da faɗa tsakanin ɗalibaina da ɗaliban wasu malamai. Kaga abin nan da Yahuda ke yi, divide and rule kenan, a rarraba, a kawo saɓani tsakaninmu, wanda insha Allahu ba za su samu wannan ba. Duka haushi ne da takaici. Da zan gama tafsirin bana ban ce komai ba, to da sai ka ji sun ɗauki na ce Allah ɗaya ne sun kai ma wani malami. An ce a'a, ba ɗaya ba ne, guda ne. To duka shari ne kurun na hasada. Asalin maganar da na yi ta faro ne wajen karatunmu na Abu Dawud. Ana magana game da waɗannan fitsararrun mata waɗanda su dai sun riga sun lalace, kuma sun dawo suna ƙoƙarin lalata al'umma. Domin wanda ya lalace da zai tsaye da lalaci ga kai ne ma da ya fi sauƙi, amma ya lalace kuma yana ƙoƙari ya lalatar. To nan magana ta samu asali.
Na ce musu waɗannan matan bai halatta a aure su. Mace lalatacciya wadda asalinta mai biyar maza ta fito tana faɗa ma duniya, waccan tana tuna ma wannan asiri, wannan tana tuna ma waccan asiri. Sun laɓe cikin ɗakuna sun yi lalacinsu, kuma su zo suna faɗa ma duniya. Wanda dubara ce, abinda duk ake faɗi yau da gobe zai ɗebe tasiri ga idanun mutane. Za ta yi lalacinta, ta fito tana faɗa ma duniya, yau da gobe yaranmu za su ga abin bai da wani muni, tun daga yanan ta yi lalaci kuma ba abin da ya faru gare ta. Gashi ma da ta gama lalacin kuɗi ta samu, kuma ta samu suna ta shahara. To waɗannan lalatattun matan da aka yi tambayar, shi yasa na san inda na san asalin yadda tambayar take. Da na tashi ba da amsa sai na ce lalataccen mata, na yi bayani a kansu. Wanda duk ya saurari amsar da na bayar tun sadda aka yi tambayar zai ji ina matan da nake magana a kai. Amma don an ɗauki hoton mace kawai an sa ga status ko an sa ga DP ko an sa ga wani abu, ina cewa wannan matan kada a aure ta. Sannan ko je ɗumin da nake yi, waɗanne irin mata nake describing? Waɗanda ke fitowa ga social media suna iskanci, suna lalaci, suna rashin kunya, su nake magana. Da haka mai tambaya ya je ma malamai da tambayar menene hukuncin 'yan iskan matan nan da ke yawo cikin social media. Su dai sun riga sun lalace condemn, ƙoƙari suke su yi inviting ɗin sauran mata su lalace. Ko ba aikinsu ba ne kenan ba? Akwai mai musu lalacewar waɗannan matan? Jiya na ce akwai kalmar da wata ta faɗi sai da na wanke fuskata. Duka ya kamata a kiyaye. Sannan malamin da aka kai ma tambaya ba cewa zai ina bolar da za a sa su ba. An fahimta? Ba cewa zai ina bolar da za a sa su ba. Ba haka ya kamata ya ba da amsa ba. Wannan amsa ba ta yi ba ko ba ta yi kama da maganganu na malamai ba. Ba ta yi kama da maganganu na ilimi ba ko alama. To in annabi ya ce abu, wannan tambayar ce za ka yi ma annabi, ya Rasulullahi, ina bolar da za a ƙasa su? Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ma muminai auren mazinata, azzani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
To gashi mazinaciya Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin. Don haka sai ka taka ka tambayi Allah wace bula ta za a sa mazinata. Sai ka taka ka tambayi Allah, ya Allah, tun da ka ce kada a auri mazinaciya, ka haramta wannan ga muminai, to Allah yau mun ci ka bashi, wace bola ta za mu sa mazinatan da a cikin gidajenmu? Wannan ya yi daidai? Ya yi kama da amsa ta masu ilimi? To irin wannan amsa ba ta yi kyau ba, ban ji daɗinta ba. Sannan wannan wani libati ne zai zama ga lalataccen su je su ci gaba da lalacinsu. Ƙoƙari ne ake yi a yi controlling nasu.
Malamai sun ba da fatawoyi, sannan manzon Allah ya ba da hadisi, wanda a wannan hadisi malamai mafhum abin da suka fahimta ciki cewa manzon Allah bai yarda da zama da irin waɗannan matan ba, domin zama da su diyasa ne, diyasa kuma tana jama mutum ya zan bai shiga aljanna. To tunda haka ne, ashe in baka aure ta ba kuma ka san baka iya gyara ta, kada ka aure ta. In tana zaune gidanka ka yi iya ƙoƙarinka na ka gyara ta, ta ƙi gyaruwa, to ka rabu da ita. Kuma wannan fatawa ce ta malamai waɗanda in na ce zan yi list ɗinsu, ban san iyakar littafin da zan cikawa ba. Littafi bai da iyaka wanda zan cika. Sannan magana a zani la yankihu illa zaniya wa zaniyatu. Eh? To wannan maganar in aka ce a yi tafsirin ta ma, domin za a yi ce ai wasu malamai sun fassara ta kaza, sun fassara ta kaza, duk gama ta ake yi. Al'ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab. Duk wani abu da zaka kawo, umumin lafazin za a amfani da shi. Da zan kai tafsirin wannan ayar tun 1 ga watan Ramadana in na fara shi, ni ban gama shi sai baɗi. Sai baɗi ban gama shi cikin shekara guda wannan ayar, sai baɗi. Zan zazzagi abin da ke cikinta, duk akawal na malamai zan zazzage. Ina da tafsiri na malamai ya fi tafsiri 100 yanzu. Tafsiri ɗaya, biyu, uku ka lissafa ya fi 100. Littattafai na tafsir, littattafai na hadisi ban ma iya lissafe su, littattafai na fiƙihu ga sunan, littattafai na fatawoyi na malamai na da da ma'asirai duka, kuma ina biye da su dare da rana, aiki na kenan karatun. Sannan aikin nan ba yau nake yin shi ba. Nan inda nake zaune shekara ta 17 ina tafsir wannan gurin. Sannan daga wani wuri na baro na dawo nan, can ma mun yi shekaru mun tara jama'a, muka dawo nan kuma jama'a suka ci gaba da taruwa, sai dai kasance ba inda ake taro a faɗin birnin Sokoto inda ake karatun Ƙur'ani ake tafsirin Ramadana kamar nan, wanda yake babu shakka. Sannan muna karatun littattafai daban-daban, kama daga littattafan hadisi zuwa ga littattafan ulumul hadis zuwa ga littattafan larabci zuwa ga littattafan mi, babu abin da ba mu yi ba. Mun yi karatun littattafan kutubu sita ga baki ɗaya, su Muwatta Malik, menene tsakiyar masallacin Bello ma mun yi karatun Muwatta Malik, banci wanda muka yi wani masallaci can cikin Kokorot ɗin nan, banci wanda muka yi cikin Alƙilla shekara 10 da suka wuce, na masallacin Bello ma kusan shekara 18 da suka wuce. So haka ne mun yi karace-karace littattafai ga sunan. To ba bakon abu ba ne, ko ba irin ƙananan yaran da ke tasowa ne yanzu su cafki littafi kawai su je su yi ta yi ba. Don haka wannan amsar ba ta yi kyau ba. Sannan shi malamin ba a kai mai tambayar yadda ya kamata ba. Menene hukuncin lalataccen matan nan da su sun lalace, suna nan cikin social media suna ƙoƙarin lalata sauran mata? Shine labari. Menene hukuncinsu? Shi ya kamata a kai. Sannan su masu kai tambayar mun san ko waɗanne iri ne. Na yi kaset 19 bara, ko kuma na tattauna matsala 19 wadda ta shafe su.
Har yau shiru kake ji kamar an shuka dussa, ba mai iya cewa uffan. Shiru kake ji kamar an shuka dusa. Don haka ‘yan uwana na sunna, ku gano inda aka nufata. So ake a karkatar da maganar, bayanan da aka yi a soke su, a kawo tangarɗa, a kawo tasgaro, a ɗauki hankalin mutane ga wani abu na daban. To Bahaushe ya ce kifi na ganin ka. Don haka mu mun riga mun sani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.